Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 55. Ku bi min kaya a hankali, kar ku ƙarasa ne. Safna ta ce, "Kai inna, duka fa kayan sawa ne. Ko ma dai menene, ni dai a bi min kaya a hankali da akwai asusuna na ƙasa kar ya fashe. Sai dai dan shi ɗin kama ba a hankali. Yauwa, ku aje a nutse, ban san rawar kai." Ɗakin ta Ikram ta shiga a hankali take bin ɗakin da kallo, ganin babu abin da babu. Har da gadon babies ɗinta can gefe. Ɗakin ba ƙaramin ɗaki ba ne ba. Kayan ta ta aje saman gado, a hankali ta ƙarasa gaban window da ke cikin ɗakin ta tsaya. Hannunta ta sanya ta ɗan yaye labulen ta da jan glass ɗin windon gefe. Lumshe idanunta ta yi sakamakon wani da iska da ya ratsa ta. Da yake ɗakin da aka bata yana sama. A hankali ta ware manyan idanunta, hakan ya daidai da buɗe window sashen Akram yana riƙe da Afnan saman kafaɗarsa wanda bacci ya ɗauke ta. Kallon ta yake kamar yadda take kallon sa da fitannin idanunsa. Da sauri ta janye labulen ɗakin ta cike da takaicin ganin cewa ɗakin ta na facing nashi kenan. Duk abin da take ya buɗe windon ɗakin sa sai ya hange ta. Lokaci ɗaya ta ci ta tsana ɗakin ma. Sai kuma ta tana da cewa ba zama za su yi ba, sai lokaci lokaci za su dinga zuwa, hakan ya sanya ta jin dama dama. Buɗe drawer ɗakin ta tana jera kayan ta da na su Afnan. Jidda ce ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, murmushi Ikram ta saki gami da ajiye kayan hannunta. Jidda ta ce, "Gaskiya ɗakin ki yafi na kowa kyawu, maman twins." Kin ji ki da wata magana, Jidda. Haka ne mana wallahi. Ta shi kenan, yau dai kam ban yadda dole dan baba ya yi haƙuri da bacci mai hira. Yadda da Jidda ta ce, "To ai shikenan, ni ma din yau ba baccin a idanuna, akwai labari da yawa." Ikram da murmushi kan fuskar ta ce, "Dan gaya min wace irin hidima aka yi da bikin ku ke da yayana. Suwa suka miki yan matan amarya? Na so a ce da ni aka yi komi. Allah bai nufa ba. Ke dai bari, lokacin har kuka ne wallahi." Dan murmushi Ikram ta zauna bakin gado suna facing juna da Jidda. Jidda ta ce, "Ashe abin da ya faru kenan, Ikram, ban ji daɗi ba jin cewar auren ki ya mutu. Ya Umar ya ce mun ke kika buƙaci hakan da kanki. Me yasa za ki kashe auren ki yanzu, Ikram, bayan kun fara samun zuri'a? Kuma ni daga da na ga mijin nan naki yanzu da zan shigo ba shi da wani aibu, duk da cewa ban san halinsa ba. Da kin san zaki iya kashe auren ki yanzu, Ikram, da tuntuna baki amince da auren ba. Ki da yadda zaki ganin cewa bai tabbata ba. Amma yanzu da 'ya'ya zaki kashe aure, ban ji daɗin hakan ba." Ikram da idanun da suka ci cikin ruwan hawaye ta furta, "Jidda kenan. Ni ma da na san hakan za ta kasance tun farko da ban yi gigin shiga gidan Akram ba. Da ko uwa duniya ne na shiga. Sai dai kuma kashi aure na da rubutaccen al'amari. Aure na da shi rubutaccen al'amari ne. Sai da na shiga gidansa na tabbatar da kalamin da yake faɗa min tun kafin na shiga da gaske yake. A lokacin na san cewa wa nake aure, Jidda." Ikram ta faɗa cikin kawar da kanta can gefe, hawa yana wanke mata fuska, ta ci gaba da cewa, "Sau da yawa matsala da mata ke samu kenan duk lokacin da auren su ya mutu, musamman idan akwai 'ya'ya. Ba mai tunanin wahala da kika sha da irin zaman da kika yi na kunci. Su dai mutane a kullum laifin mace ake gani a zamantakewar aure." Cewar Ikram cikin zuciya. Zuciyarta kuwa san bata tunanin Amina ta za ta iya kallon ta ta faɗi mata irin wannan kalamin ba. A hankali wasu hawaye yake bin fuskar tana neman tsayar da su. Jikin Jidda ne ya sanyi, a hankali ta ƙarasa matsowa kusa da Ikram ɗin ta furta, "I'm sorry, Ikram, I don't mean to hurt you. Ki haƙuri, I'm just think a matsayina na ƙawarki bai kamata na goyi bayan ki ba akan abin da ba daidai ba, shi ya sanya kawai na miki magana. Tana kowa na damuwa da abin da ya faru, musamman baba. Babban magana kawai, bana son tuna past ɗina saboda babu amfanin maimaita abin da ke da ciwo a cikin zuciya." Haka ne Ikram, amma please ki haƙuri akan yadda na fama miki pain ɗinki cikin zuciyarki. I'm sorry. It's okay, karki damu, komai ya wuce. Ci gaba da hira suka a nan su Safna suka same su aka dasa sabuwa da su. Sai dare ya Umar ya zo ɗaukar Jidda dan shi bai tare a gidan ba. Tun tana zuba idanu Safna suka mata twins har ta gaji da jira, toilet ta shiga ta haɗa wa kanta ruwan wanka. Ta jima tana wanka ta fito sanye da bathrobe. Gashin kanta da ke jike da ruwa duk ya liƙe a jikinta. Dressing mirror ta ƙarasa ta ɗauki lotion ɗinta mai ƙamshi za ta shafa. Tura ƙofar ɗakin da aka yi ya ta wagowa a ɗan razane saboda yanayin shigarta. Akram ta gani tsaye bakin ƙofar ɗakin ɗauke da su Afnan, yana binta da fitinannen kallonsa. Da sauri ta lalubo hijab ɗinta da ke saman gado ta sanya. Fuskar ta tamke ta ce, "Me yasa kai rayuwarka baka knocking ƙofa idan zaka shiga ɗaki? Idan da kana shiga duk inda kaga dama a cikin gidanka dan kana tunanin ni matarka ce, to yanzu ni ba matarka bace ba, ka ƙara shigo min ɗaki babu knocking." Tunda ta fara masifa ya tsare labbanta da beautiful eyes ɗinta yana gane da take motsa su, yana jin tamkar ya kamo ta zuwa jikinsa, musamman a yanayin da ya same ta. Ƙarasawa bakin gadon twins ya shimfiɗe su cikin gadon su ba tare da ya tanka ba. Kawar da kanta can gefe Ikram ta tare da matsawa jikin ƙofar toilet ɗin, dan yana matsowa take so ta faɗa cikin toilet ɗin dan ta lura ba shi da tsinkaya. Bakin gadonta ya zauna cikin kasalalliyar murya sai ce, "Nur, we need to talk, ki zo mu ki zauna za mu yi magana." "Babu inda zan zauna, ka faɗa min duk abin da zaka faɗa min daga nan ko kuma ka fitar min daga ɗaki." Cikin kwantar da murya Akram ya ce, "Please Nur, ki bani second chance mu gyara rayuwar auren mu, zan gyara baki ɗaya mistake ɗina da na aikata. Na roƙe.
Na roƙe ki ki amince min da maida ki ɗakin ki ko saboda Afnan. I need my family to be together forever. Ina son 'ya'yana a gabana, ina son ba su good care da kowane uba ke ba 'ya'yansa, Ikram. Idanunta Ikram ta ɗago tana masa kallon wanda ƙwaƙwalwarsa ta taɓa, ta ce, "You are sick, Akram. Na faɗa maka babu gidanka da zan koma. Wai kai baka gajiyar maimaita magana ɗaya ne? Dama kana tunanin zan riƙe 'ya'ya ne? Babu ɗan da zan riƙe. Da zarar na gama shayar da su zan maido maka da su. Idan ka ga dama sai ka kai su gidan zoo." Ikram ta faɗa cikin tamke fuska cikin ɓacin rai. Akram ya miƙe, wanda ya fara kai ƙololuwa wajen ɓacin rai, ce, "Ai da ban ce ki riƙe min 'ya'yana ba. Na san yadda zan yi da 'ya'yana su samu better life kamar yadda kowane ɗa ke samu. Me kike tunani ne, Ikram? Wannan abin da kike ba mai bullewa ba ne ba. Kina tunanin kowa na farin ciki da rabewar auren mu ne, Ikram? Ko abu da yake gwada miki everything is okay? It's not okay, Ikram. He's just pretending to make you happy. Why can't you understand, Ikram? Ki bari komai ya wuce, mu gina sabuwar rayuwa da 'ya'yanmu." Akram ya faɗa cikin sassauta murya yana matsowa dab da ita. Matsa ta cikin nuna sa da yatsa ta ce, "Kar ka matso kusa da ni, na faɗa maka. Gidanka ne ba zan taɓa komawa ba, kuma ina so ka sani ko maza sun ƙare a duniya ya rage sai kai kaɗai. Na gwammace na zauna haka har na mutu, ba zan zauna da kai ba. Ka fitar min daga ɗaki. Get out." Ikram ta faɗa cikin daka tsawa. Kuɗi Akram ya aje mata saman bed ya fita fu Akram daga ɗakin gami da buga mata ƙofar ɗakin har sai da ta razana. Jin yadda ya buga ƙofar, da sauri ta ƙarasa ta kulle ƙofar gam da ki. Lokacin twins suka tsandara kuka. Ji yadda Akram ya banka ƙofar gadon ƙofar bakin gadon, ta ƙarasa tana cewa, "Ku yi min shiru malamai, a duk shi ya tashe ku da wata barazanar gadararsa. Wallahi ku dame ni, ƙofar ɗakin su zan je na watsar da ku na dawo." Ikram ta faɗa cikin zara idanunta. Kiri yaran suka suna kallon ta kamar suna jin abin da take cewa, suna rarraba idanunsu. Dan murmushi Ikram ta cikin zuciyarta ta ce, "Kamar sun ji me nace har sun yi shiru." Ɗaukar su ta ɗaya bayan ɗaya ta ba su nono game da maida su ta shimfiɗe su a gurguje. Ta kimtsa kanta ta faɗa saman gado. Bata wani ɗauki lokaci bacci ya ɗauke ta. To a ɓangaren Akram ko san ya kasa rantsa, juyi kawai yake saman yakeken gadonsa. A hankali breath ɗin sa ke fita yayin da ta Ikram ya cika masa zuciya, ganin cewa duk iya bakin ƙoƙarinsa yana yi na ganin cewa sun maida auren su, amma ya kasa samun amincewar Ikram ɗin. Sosai idanunsa suka sauya kala daga farare zuwa kalan ja. Sannan lokaci guda suka kankance, sai tarin eyelashes da ke saman su wanda ya warware. Wani irin ciwo yake ji kansa yana yi masa yayin da yake jin wani zogi na musamman daga cikin zuciyarsa. Lumshe gajiyayyen idanunsa ya tare da sauƙi wata gajiyayye ajiyar zuciya. Miƙewa jiki babu ƙwari ya zifin jakarsa, magungunansa ya ciro, takawa bakin fridge ya ɗauko bottle na ruwa ya buɗe goran ruwan. Ɓallon magungunan ya gami da sanya cikin bakinsa ya kora da ruwa ya koma saman gado tare da cusa kansa cikin fillo. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke sa. To washe gari da safe ko da Ikram ta tashi har su Abba sun juya Abuja, gida ya rage daga su sai Inna. Ta mamaki yadda babu wanda ya tashe ta a cikin su su yi sallama, sai lokacin da tana da jiya ta kulle ɗakin ta da ke ila haka ya hana Safna tashin ta daga bacci. Toilet ta shiga ta wanka tare da yi ma twins suma. Shirya ta cikin purple Pakistan mai ratsin white mai haɗe da mayafinsa, sannan ta shirya twins cikin pink kayan sanyi masu taushi, biri da wando, ta sanya musu hula da ta feshe su da turaruka masu sanyin kamshi. Falo ta fito ganin zaman ɗakin ya ishe ta tare da twins. Saman kujera ta kwantar da twins ta ƙarasa dining domin nema kanta abin da za ta ci. Baba ne ya shigo falon, dawowarsa daga masallaci kenan. Gaishe sa Ikram ta yi, amsa ya ba yabo ba fallasa ya ƙarasa inda twins suke kwance. Ɗaukar su ya ɗaya bayan ɗaya na musu wasa suna dariya. Mama ce ta fito daga ɗaki ta ce, "Ashe ka dawo. Shigowa kenan na samu kishiyoyinki nan kwance duk sun ɗauke min hankali. Ai ni yau ban sanya su cikin idanuna ba tunda mama ta auri zaman ɗaki." Baba ya ce, "Ke ko mutum ba gaskiya dole zaman daddawar ɗaki har su Abba na da suka tafi shi mai ɗaure mata ƙugun nata mai ɗaure mata ƙugun tana bacci. Har yana cewa a barta ta mai isarta baccin." Ikram da ke dining duk tana jin su ture abincin gaban ta ta miƙe, za ta miƙe idanunta cike da ruwan hawaye. Baba ya ce, "Zo nan." Jiki ba ƙwari ta ƙarasa cikin falon, kuɗi masu kauri baba ya zaro daga aljihunsa ya ce, "Ungo wannan, Abba ya ce a baki." Jiki a sanye ta amshi kuɗin tare da furta, "Na gode." Baba ya ce, "Shi zaki kira ki ma godiya ba ni ba." Cikin rawar murya Ikram ta ce, "Baba, don Allah ka yi haƙuri kai da mama. Haƙiƙa na san na yi muku ba daidai ba, ina neman yafiya akan hukuncin da na yanke wanda bai muku daɗi ba, don Allah ku daina fushi da ni." Ikram ta faɗa cikin rushewa da kuka. Baba ya ce, "Fushi me zan yi da ke, Ikram? Me kika mun? Ai mai ɗaki shi san inda yake masa zubar ruwa ko? Ba da hurumin da zan hana ki nema wa kanki yanci tunda kina tunanin ta hakan zaki wuce abubuwan da Akram ya miki." Ikram da kanta ke ƙasa har lokacin tana zubar hawaye ta ce, "Kai haƙuri baba." "Ya zan yi, Ikram, idan ban yi haƙuri ba, tunda bakin alƙalami ya riga da ya bushe, kin riga da kin gama wanka, babu damar komawa ɗakin miji yanzu. Ɗabi'ar da kika nuna sam bata min daɗi ba. Ban san ki da rashin tausayi ba, Ikram. Me yara suka miki da zaki bar su wuni zungur babu nono? Da cikin abubuwan da kika aikata wannan shi komai bata min rai. Sannan yaron yana duk iya bakin ƙoƙarinsa ganin cewa ya gyara kurakuransa, amma kin ƙeƙashe idanunki ba ki gani.
Jiya da dare ina jin duk irin hayaniyar da kuke yi ke da shi. To yanzu burin ki ya cika, kin ga ya koma jiran zaurawanki. Tunda na lura zawarcin kike sha'awa, shi yasa kika kashe auren. Ikram da ke zaune tana shekar kuka tana girgiza kanta alamar a'a. Baba ya ci gaba da cewa, ni ba zan maki dole ba, amma ki tsaya ki yi tunani mai kyau, ki zaɓi abin da ya fi maki daidai a cikin rayuwarki. Tashi je, Allah ya maki albarka. Da Amin Ikram ta amsa tare da miƙewa sumi sumi. Baba na ci gaba da yi ma twins wasa. To ko da Ikram ta koma ɗaki, sai lokacin ta mai da hankali ta kan kuɗin da Akram ya aje mata saman gado da wayar ta wadda ta bari a can gidan. Ko bai faɗa mata ba kuɗin na menene ba, ta gane nufinsa na kula da twins ne. Tattara kuɗaɗen ta yi baki ɗaya ta sanya cikin drawer, sannan ta gyara shimfiɗar gadon. Ta zauna jigum, ta saka wannan ta saka kwance wannan. Ita har yanzu cikin zuciyarta ba ta muradin ƙara zama da Akram. A zahirin gaskiya ta koma gidansa kanta za ta ƙara cutarwa. Ba ta tunanin za ta iya ƙara tafka kuskuren da ta tafka a baya. Abu mafi sauƙi shine su haƙura da juna, kowa ya ci gaba da rayuwarsa, musamman ita da ke son fara karatu yanzu. Har yamma ta Ikram na saka wannan ta kwance wannan. Duk ta ma rasa natsuwarta, ita da ke tunanin ta kashe auren za ta samu isasshen natsuwa. Sai gashi ta samu akasin haka. Jikinta babu ƙwari ta ƙarasa toilet ta ɗauro alwala, kasancewar ana ta kiraye-kirayen sallar magrib. Da duma ta shimfiɗa ta da sallah. Bayan ta yi tana zaune tana lazumi. Mai aikin su mai ruf ta shigo da twins wadda Akram ya ɗauka ta musamman domin taimaka a Ikram da yaran, dan a ganin sa kamar ba za ta iya ba. Ajiye ta saman gado suna ta harba kafafun, suna tuttura hannuwansu a cikin baki. Miƙewa Ikram ta ce, ba dai kuka suke ba? Eh to, da dai sun fara sai kuma suka daina. Wadda ta fi yar ƙiba ta fi girma. Afnan kenan. Ai wannan daga ganin ta ubanta ce, shegiyar fitina da naci kamar babanta. Mai da ke tsaye tana dai jinta, shi yaro har wani gane masa ake yi, wannan uba nasu ya ji daɗi. Laifinsa har yaransa yake shafa. Ɗaukar Afnan ɗin ta gami da fiddo nono tana bata cikin kwaɓe fuska. Aiko kamar tana jira ta cafke nono har sai da Ikram ta rintsa idanunta. Bayan ta gama shayar da ita ne ta ɗauki Afra ta shayar, sannan Mairo ta ɗauko bahon wankan su ta yi musu wanka, ta shirya cikin kayan bacci ta kwantar da su. Basu wani jima bacci ya ɗauke su. Bayan sallar isha Ikram na kwance, sai dai ba bacci take ba, ta lumshe idanunta a hankali take juyi saman gadon tana kallon twins da ke bacci hankalin su kwance. A hankali ta tofa musu addu'ar bacci tana mai ci gaba da kallon saitin windon ɗakin ta yayin da iska ke kaɗa labulen. A hankali ta miƙe ta ƙarasa bakin windon. Idanunta ta sauke akan windon ɗakin sa da ke rufe. A hankali ta rufe windon ɗakin nata. Wayarta da ke cikin durowa ce ta ɗauki tsuwa ƙarasa ta bakin bedside drawer ɗin ta buɗe tare da zaro wayarta ta kallon lambar da ke kiran take, duk da ba ta da layi. Sarai ta gane wa ke kiran tunda babu mai layin shi, babu mai layin sai shi. Kudi ta mai wayar gami da sakin ɗan tsaki, kashe wayar gabaki ɗaya ta kwanta. To a ɓangaren Akram ko, duk da ta kashe wayar bai fasa kira ba, daga ƙarshe sai ya tura mata sako ta layin. Lumshe idanunsa yayi dafa da kansa da ke irin wani sara masa kamar zai faɗo ƙasa, yayin da yake jin duniyar ta masa kunci ga baki ɗayanta. Daidai ya so bacci ɗaukar sa gagara yayi, idanunsa juye-juye kawai yake saman gadon, jin gadon yake yi gabaki ɗaya masa faɗi babu daɗi, ga wata muguwar buƙatuwa da ke damunsa, yana mai jin tamkar yayi hauka. Shi kam ko da muryar ta ne da ta bari ya ji ko yaya ne, ko da zagin sa za ta yi. Da ƙyar samun bacci ya ɗauke sa. Ranar Akram ya surfafa azumin Litinin da Alhamis don sama wa kansa salama. Duk lokacin da Ikram ta kashe wayarta bata ƙara bi ta kan wayar ba. Harkokin ta kawai take yayin da twins ke ƙara wayo da girma. Sashen Inna ta shiga ɗauke da Afra, Mairo na biye da ita da Afnan. Inna da ke zaune tana ci abinci, Ikram ta gaishe ta, ta amsa a taƙaice tana cewa, tun da zan nake zuba idanu daga shigowar ku shiru, an bar ni gida ni ɗaya zuru. Su kuma ma'aikatan kamar kurame ba sa magana. Cewa Inna tana ci gaba da cewa, na saba gida na a ƙauye bai rabu da jama'a masu sayan daddawa da kuka. Ai gashi yanzu kin samu abokan hira Inna, kin ga sai su Afra su taya ki hira. Lallai kam mu dai zaman kurame. Nace ba ni ko irin unguwannin nan suna cin daddawa da kuka kuwa? Me zai hana su ci Inna? Sai ka ce wata ƙasa ba Najeriya ba. Ai dai ɗan Najeriya an san sa da cin kuka. Yanzu na ji batu, zan sanya a saro min na dinga saidawa. Zaman haka babu daɗi. Amma dai kin san baba ba zai bari kina kulle kulle kina saidawa ba ko? Kin ga arban da shi. In dai za a siya babu ruwana da shi, lafiya lau zan sanyo a saro min ita daga ƙauye mai kyau. Kin ga sai kin min yawo da ita gidaje mu gani. Ni kuma Inna, ki fi ƙarfin shiga maƙotan yi min talla ne? Ni ban ce ba Inna. A to yanzu na ji batu, tunda kin kashe auren naki ai sai ki zama dillaliya ko? Ai ko zan yi malauran magana ta kawo min. Inna ta faɗa game da ɗaukar Afra tana cewa, Afre ƴan mata, ƴan matan baba. Jimi Inna ta can ta ce, ni ko Ikram wai baki yi ma yaron nan haƙuri haka nan a maida auren ku ba? Gashi ne yanzu har kin gama wanka baki koma ba. Yanzu dole auren ku ya dawo sabo. Ni dai bana ban so hakan ba wallahi mai sunana. Kin ɗauki abin da zafi da yawa. Ikram da ke wasa da ƴan yatsun hannunta ta ce, Inna da Allah bar maganar nan, ni yanzu karatu ma zan fara. Wata kuma lalacewar zaki shiga dai, wata kuma lalacewar dai zaki shiga, amma ba karatu ba. Karatun baki iya yin sa a gidan mai sunan malam din.
Na gaji da wannan jaraba ni kam, cewar Inna. Ikram ta ce, lokacin da nake son na yi karatu a gidan nasa cewa yin wai da na shirya karatu ai da ban amince da aurensa ba. To shikenan, yanzu ke son yin a gidan ubanki, ni na rasa wannan kafiya take Ikram. Inna ta faɗa cikin rushewa da kuka tana cewa, duk zuri'ar babu wadda ta taɓa zawarci sai ke Ikram da kika zaɓa kanki dare ɗaya. Ikram da ke zaune ta ce, ni wallahi shi yasa bana son shigowa nan, da na shigo sai ki min maganar sa, ni kuma bana so dan ba zan taɓa komawa gidansa ba. Ikram ta miƙe za ta fice, Inna ta ce, dawo ki zauna. In dai maganar mai sunan malam ce na gama. Shi bai isa ya haɗa mu ba bayan Allah ya haɗa. Zo ki zauna. Dawa Ikram ta zauna a banta. Wannan kenan. To hankali yake murza siyarin motarsa, jin komai yake a dagule masa, musamman idan ya tuna da maganar da aka kuma ta so masa da ita na tafiyarsa. Yayin da ya samu canjin wajen tafiya kwas zuwa New York ba Saudiya ba. San bai shirya tafiyar yanzu ba, ya so sai Ikram ta yaye twins yadda zai ji daɗin tafiya da yaran. Yanzu kam ya zama masa dole tafiyarsa shi shi kaɗai. Wanda dan na bakin gate mai gadi ya wangale masa gate ya kunna hancin motarsa cikin gidan. Yana ta fakin motarsa ya gami da ɗaura kansa saman siyarin motar, shi kaɗai ya san abin da ke damunsa. Yaushe Ikram za ta sassauta masa wannan hukuncin? Yaushe zai samu soyayyarta? Yake tambayar kansa. Ganin ba shi da amsar tambayar sai balle murfin motar ya fito yana tafiya a hankali, kasancewar azumin da yake yau ba ƙaramin dukansa yake ba. Cikin gida ya shiga, tun a cikin falo ya fara balle baturan rigarsa har ya haye sama ya karasa rage kayan baki ɗaya. Dole ya daura akan kugunsa ya sakarwa kansa showa, ya jima showa na dukansa har sai da launin idanunsa suka fara sauyawa ya fito. Dressing mirror ya karasa ya ɗauki lotion ɗinsa mai kamshi yana shafe jikinsa da shi. Jallabiya ya ɗauka ya sanya game da feshe jikinsa da turare. Ya fito daga ɗakin, kasancewa an fara kiraye-kirayen sallah. Ruwa da dabino ya shi tare da wucewa masallaci, tare da suka fito da Abba daga masallaci. Sashen Abba suka yi da kasancewar shi ma Abban na azumi, don haka tare za su yi buɗe baki. Bayan sun zauna a dining, Akram ya sabin kansa abincin cikin nutsuwa suke ci. Yayin da Akram ke tsakurar abincin gabansa, can ya ce, Abba, insha Allah gobe zan bar ƙasar nan tun da safe. Abba da zai kai lomar abinci bakin sa ya ce, kuma zuwa ina kenan? New York zan tafi. Tuntuni nake son faɗa ma tunanin tafiyar can na tafiyar ba yanzu ba ne ba, sai kuma abin ya zo a ƙurarren lokaci. Yaushe zaka dawo idan ka tafi kenan? Sai na zo ganin gidan. To Allah ya ba da sa'a. Amin, Akram ya amsa da shi gami da miƙewa ya fice. Tsaye yake gaban durowa, daga shi sai dogon wando na sojoji da ke sanye a jikinsa, yayin da murɗaɗɗiyar surar jikinsa ta bayyana. Gaba ɗaya shape ɗin bayansa abin burgewa ne. Kayansa yake cirowa daga cikin durowa yana shirya a cikin trolley ɗinsa da ke aje akan gadonsa. Hotunan suna na Ikram da na twins duka ya kwashe da ke manne a bangon ɗakin, da duk wani abu da zai buƙata ya loda a cikin trolley ɗinsa da ke buɗe saman gadonsa. Yana gama shirya kayansa ya ɗauki t-shirt ta sojoji ya sanya a jikinsa gami da kafa facing cap saman kansa. Zama ya bakin gado ya sanya wa kafafunsa baƙaƙen boot, lokacin da ya fito real sojansa mai cike da kuzari da kishin ƙasa. Zipin trolley ɗin gabansa ya duka, wata jaka ya ɗauko irin wacce ake goya a baya ta sojoji. Buɗe jakar yayi, zuba system ɗinsa baki ɗaya a cikin ta da takardunsa masu muhimmanci. Sai da tabbatar da ya haɗa komi nasa wanda ya san zai buƙata, sannan ya ɗauki wayarsa ya shiga kiran layin Ikram. Kamar kullum, wanda ya tabbata ba lallai kiran ya shiga ba, kamar kullum kuwa wayar a kashe take. Jikinsa ne ya ƙara mugun sanyi, idanunsa ne suka ciko da ruwan hawaye. Cikin dakiya da ya maida su da red falo ya nufa, ya wuce dining area. Haɗawa kansa tea tare da dawowa cikin falon ya zauna yana sipping tea ɗin a hankali, yayin da ma'aikatan gidan suka fito suna cikin girmamawa. Lokuta zuwa lokuta yake kai dubansa ga agogon bangon da ke cikin falon, yayin da jirgin su zai tashi 8 na safe daidai. Yana gama shan tea ɗin ya zaro envelope ɗin da ke gaban jakarsa yana miƙa ma'aikata yana cewa, na sallame ku, kuna iya tafiya ku nemi wani aikin wani wajen, saboda ni yanzu zan bar ƙasar. Ko na dawo ba lallai na dinga zuwa cikin gidan ba, saboda babu wani abu da na aje. Ola da Oga Salis ya kalla da sauran kuratan gidan ya ce, ku kuma ku koma barrack da zama har lokacin da zan dawo. Idan kuma kafin na dawo an kawo muku new boss, ina muku fatan alheri. Duk wanda ya san na masa ba daidai ba a cikin ɗan zaman da muka yi da shi, ina mai ba su haƙuri. Ola da jikinsa ya sanyi, cikin rawar murya suka ce, za mu yi missing naka, boss. Jikin Akram suka yi ya rungume su, babu Asabe, jiki babu ƙwari suka fice daga cikin gidan. Mai gadi ko dama shi zai ci gaba da aikinsa, amma har da shi Akram ya yi alheri ga baki ɗaya. Kayan gidan lulluɓe su aka yi da farin zani dan kar su yi ƙura da yawa. Su Olanda suka fitar masa da kayansa gabaki ɗaya waje aka sanya cikin boot. Jikin ma'aikatan gabaki ɗaya a sanye yake. Kallon gidan yake wanda yake ɗauke da tarihi mai ɗimbin yawa na rayuwa. Lumshe idanunsa yayin da tunanin Ikram ya cika zuciyarsa fa. Cikin gida ya shiga suka yi sallama da su Abba lokacin da mami ta ji zai yi tafiyar wadda zai kwashe shekaru bai dawo ba. Sai dai ko ya kawo ziyara. Da sauri ta fito daga part ɗinta, jikinta a mugun sanyaye baki ɗaya. Yaran gidan fitowa suka yi suma suna hugging nasa. Jabir ya miƙa wani envelope ya ce, ka ba Nur wannan saƙon. Jinjina kai Jabir ya gami da ƙara shigewa cikinsa. A hankali ya taka ya je wajen mami da ke tsaye, ta kasa ƙarasowa tana zubar da hawaye. Wajen ta ya ƙarasa kamar tana jira ta faɗa jikinsa gami da sakin kuka. Shi ma hawaye yake fiddawa, a hankali share hawayensa. Mami ta ce, ban san da wani baki zan baka haƙuri ba.
Akan abu Akram bai bari ta ƙarasa abin da take shirin faɗa ba ya furta, "Ya riga da ya wuce." Wani sanyi ne ya ratsa mami ta ce, "Allah ya kiyaye, Allah ya tsare min kai duk inda kake." Amin, ya amsa. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.